Ka yadda wai a ce maka Annabi ya ce shi ba kowa bane, sai kai ma ka ce ai shi ma ya ce shi ba kowa bane, wai ka kafa hujja da wannan dan ka nuna wai ga matsayin Annabi shi yana faɗan. A ba haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen girmama shi babu wani cewa wai an shige gona da iri. In dai ba Allah ka ce wa manzan Allah ba, to komai ka faɗa wa manzan Allah na girmamawa ba Allah ka ce masa ba, ba haƙƙin Allah ka ɗauko ka bashi ba, to wallahi manzan Allah ya shige. Ce masa aka yi ya zubar, sai ya shanye. Kaga sai ya saba umarni saboda soyayya da girmamawa. Ga sahabiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai kasko a ɗakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya yi bawali cikin kaskon. Sahabiyar manzan Allah ta tashi tana neman ruwa da ta sha, tana jin kishi, ta ɗauki kaskon ta shanye fitsarin. Astaghfirullah. Shi kansa ma mu ce masa wannan ya ma fi Zamzam. Bawalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi Alkausara ma, daga jikin manzan Allah ya fito. Wani zai ce min yi guluwi, eh min yi. Ta shanye. Annabi ya ce yaya, ina baki ga kaza ba? Ta ce ai ya Rasulullahi, ni fa na ji kishi na shanye. Annabi ya ce babu ke babu ciwon ciki har abada. Wannan duka duka kususiyan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ana shan jinin Annabi. Ga sahabin Annabi wanda a yaƙi jini yana zuba a goshin Annabi, hulan kwano ya fasa goshin Annabi, ya sa harcensa yana tanda jinin. Annabi ya ce ba ka zubar ba, yana haɗiyewa. Annabi ya ce naman ka ya haramta mauta saboda ka sha jini na. Amma jinin da ba na manzan Allah ba haramun ne sha.